إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Shawwal ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. Gobe 13, ɗaya daga cikin ayyamul bid. To haka nan 14, 15, zuwa sati mai zuwa ya kaji mun shiga 20. Sati mai zuwa 20, daga nan kuma sai ka ga Shawwal ya wuce ke. To Ibnu Adama innama anta ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. To darasinmu na yau zai zama mu duba me muka yi a Ramadana. Manya-manyan ibadu na farko akwai me? Azumi da rana ke, da daddare kuma akwai me? Yau qiyamul layli. Don muka duba akwai ayyukan da in muka duba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyukan da sun fi ko kuma suna daidai da azumi ko qiyamul layli. Ayyukan da sun fi azumi, sun fi qiyamul layli, ko kuma ce a ladan su daidai da ladan qiyamul layli da azumi. To ɗabi'un suna nan da dama. Na ɗaya ga hadisin Abu Darda radiyallahu anhu, shine Uwaymir ibn Amir, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami was salati was sadaqa. Ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami, bazan ga muku abin da yafi darajar azumi ba. To kaga wannan ba daidai da azumi ba, yafi darajar azumi. Was salati, sallan nafila, wannan ibadan tafi sallan nafila. Was sadaqa, yafi sadaka. Da sahabbai suka ji wannan suka ce bala ya Rasulullah, ga ya mana. Sai ce islahu dhatil baini, gyara tsakankani. Islahu dhatil baini, ku gyara tsakankaninku. Fa inna fasada dhatil baini hiya alhaliqa, domin a ce ka bata da wane, wane ya bata da wane, hiya alhaliqa ita ce mai aski. Kaman gashin kan mutum ne gaba ɗayan aske shi, kaga babu gashi ko kwalli ɗaya. To haka nan mutum zai zama bashi da addini ke. To kaga lallai sulhu abin yi ne ke. Da wannan Allah yake cewa farkon suratul Anfal, yasalunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku sulhunta tsakankaninku. Kuma wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. A suratul Hujurat kuma ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, ya ce fa aslihu baina akhawaykum. Okay, a nan mu duba ya ce fattaqullaha, taqwa ita ce farko ke, sai ce wa aslihu zata bainakum, ku yi sulhu, ku ji tsoron Allah, ku yi sulhu. Anan suratul Hujurat kuma ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, to fa aslihu baina akhawaykum, sai ce wattaqullaha la'allakum turhamun. Kaga a can an gabatar da takawa sai sulhu, a nan kuma sulhu sai takawa. Mana dai abubuwa biyun da suna tare da juna ke. To mu ji tsoron Allah wajen yin sulhu. Daga cikin abubuwan da suke sun fi darajar azumi, sun fi darajar qiyamul laili, mu duba hadisin Aus ibn Aus. Wannan kuma ya tattaru ne a ranar Juma'a.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghassala yawmal jumu'ati waghtasala. A fasara sauƙi sauƙi ko a ce wanda ya wanka ya cuccuɗa shi ke. Man ghassala waqtasala wa bakkara, abu na biyu ya buga sammako. Wabtakara, duka babin taukidi, mutum ya buga sammako. Shi ya danganta da masallacin da zaka je. Yau masallatan sun danganta. Akwai masallacin da in ka je ƙarfe 12 ma za ce ka yi sammako. Eh, wani masallacin kuma ka je 12 ka zama makararre. Maybe wani masallacin ka je 12 kai ne ma farkon wanda za a buɗe ma ƙofar masallacin. Sai okay. To wani masallacin kuma ka je 12 to liman ya kusan fitowa ma ke. Wa bakkara wa ibtakara, abu na biyu ke. Abu na uku, wa masha walam yarkab. Ka hau, ka tafi da kafa, kar ka hau abin hawa. Wa masha, irin masu mashin ɗin nan da masu mota, wai lalla zo maka li. A'a, sai ka ji wani har rantsuwa zai maka, wallahi malam sai ka hau. A'a, kaga wannan kaman jahili ne, bai san kai me kake nufi ba. In dai kaga mutum ya tako da kafa ranar Juma'a kuma ɗalibin ilimi ne, to maybe kyakkyawan zaton da zaka mai yana buƙatar mai lada a gurin Allah. Ba wai ba shi da kuɗin mota ba, a'a. Ba wai yana buƙatar ya exercise ba, a'a. Wa masha walam yarkab, abu na uku ke. Wadana min al-imam, abu na huɗu, in ya zo ya zauna kusa da Imam, tunda ya zo da sauri ai kaga ya bugo sammako zai samu sahun farko. Wadana min al-imami fastama'a wa ansata, sannan ya saurara khutbar liman ya shiru. Walam yalghu, baka yi lagu ba, mana baka yi magana liman yana khutba ba. To kanat lahu bi kulli khatwa, ko kana lahu bi kulli khatwa, duk taku ɗaya daga gida zuwa masallaci, amalu sana siyamiha wa qiyamiha. Eh, siyamiha, siyamu sana, taku ɗaya ba daga gida yanzu kana fitowa azumin shekara za a baka, qiyamul laili na shekara, siyamiha wa qiyamiha. To kaga yanzu wannan ibadan zaka hada ta da darajar azumi? Baya haɗuwa. Mana wannan ya ninninka darajar azumi da kuma qiyamul layli. Kana lahu bi kulli khatwa amalu sana siyamiha wa qiyamiha. Kaga kenan shekara biyu kenan. Eh, ka samu azumin shekara, qiyamul layli na shekara. Khalas. Yanzu an hada ya zama shekaru biyu ke. In daban-daban azumin shekara, qiyamul layli na shekara. Taku na biyu ma azumin shekara, qiyamul layli na shekara. Wannan ladan ba ƙaramin lada yake nan gurin ba. Da lallai mu yi ƙoƙarin samun falalolin da suke cikin wannan abubuwan. Kaga abu na biyu ke. Abu na uku, kyakkyawar ɗabi'a. Mu yi ƙoƙari mu kyautata ɗabi'unmu. Kamar yadda muka fito daga madrasatu Ramadan, Ramadan ya ba mu training na kyawawan ɗabi'u guri daban-daban, kamar haƙuri yana daga cikin abin da muka samu a Ramadan. Haƙuri da dukkan nau'in shi guda uku: as-sabru ala ta'atillah, as-sabru an ma'siyatillah, as-sabru ala aqdarillah. Sannan kuma har yanzu ya mana training akan alhilmu, e kamewa barin fushi. Da wannan mai azumi wani sai zai zazzage ka, kuma kai kana azumi, me ya kamace ka ce mai? Allah ka yi haƙuri, ni kam azumi nake. Kaga azumi yana karantar da mu kyawawan ɗabi'u. Azumi yana karantar da mu aljudu wal karam, karamci da bayarwa. Da wannan Abdullahi ibn Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. Ka duba da yadda mutane da dama suke ta ƙoƙarin bayarwa a cikin Ramadan. To kaga kenan training da muka samu na kyakkyawan ɗabi'a, yaƙi da talauci da kuma yaƙi da rowa, kaga kyakkyawan ɗabi'a ce.
To lallai wayannan ɗabi'u muka tattara su gaba ɗaya, su ma sun fi darajar azumi, sun fi darajar ƙiyamun layli. Mu yi ƙoƙarin kyautata ɗabi'unmu. Hadisin Aisha radiyallahu anha, gashi na rubuto shi a Sunan Abi Dawud 4798. Sannan Ibn Hibban ya rawaito, Hakim ya rawaito, kuma ya ce sahihun ala shartihima. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajatal qa'imi bil layli sa'im an-nahar. Mumini ta dalilin kyakkyawan ɗabi'ar shi, Allah zai ɗaukaka mai daraja, darajan ya kai mai darajatal qa'imi bil layli. Ko bai yi ba fa, yanzu ya kai darajar mai yawa yawan qiyamul layli, sannan kuma mai yawa yawan azumi. Kaga yanzu ana hada maka abubuwan guda biyu ne, ba za ce darajar azumi kawai ba, a ko darajar qiyamul layli. An hada maka yafi darajar azumi, yafi darajar me, domin wannan in ba kullun da kullun kake yi ba, irinmu ai so da yawa sai Ramadana Ramadana. Yanzu a cikin mutum wucewar Ramadana waye ƙoƙarin ya raka a 11 cip cip? In ka ta tambaya daga shi mai maganan har masu sauraro har masu bibiya, to ka samu da yawa mun yi bye bye da qiyamul layli. Raka'a 11 nan da muke a Ramadana, bye bye, sai wani Ramadana kuma. Yanzu ba na magana wai wanda zai so ɗaya a shekara sai ya bari ba, wanda zai ci gaba zai ci gaba. To kai ta dalilin kyakkyawan ɗabi'arka, kun yi iltiqa'u sakinain da shi. Da wannan aune lafazi na Hakim, innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'imi ko darajatal qa'imi wa sa'imin nahar. Ta dalilin kyakkyawan ɗabi'a, kaga gaskiya, haƙuri, amana, duka irin wannan ɗabi'un ka tattaro su, to bi idnillahi ta'ala ga wancan yana ta azumi yana ta qiyamul laili, kai kai daidai da shi. To in ma baya yi, kaga kai kana yi, khalas, ka wuce mutane da yawa ke. Wannan ɗabi'a ta uku ke, mu kyautata ɗabi'unmu, bi idnillahi ta'ala Allah zai ba mu lada na masu azumi, lada na masu qiyamul laili. Abu na huɗu, hidima ga zaurawa da miskinai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i 'ala al-armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah. Yace wa asabuhu qala wa kal qa'imi alladhi la yafturu wa kas sa'imi alladhi la yuftiru. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Kaji as-sa'i, waye as-sa'i? Mai hidima, mai kai kawo. Alal armalati wal miskini, ga wacce ba ta da miji, mijinta ya rasu, ko miskini. Waye miskini? Miskini wanda ba shi da wadatan da za ta wadatar da shi, to ka dinga kai kawo akan ɗawainiya da shi. Tunzu wannan mutane biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ladan da Allah zai baka kal mujahidi fi sabilillah, ladan ka kamar mai jihadi. Kuma mai jihadi mai babban ladan shi aljanna. Aya ta 111 a cikin suratul Tauba, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. An gama. Babban ladan shine aljanna. To yanzu kai da kake kai kawo akan wa armala wanda ba ta da miji ko miskini, khalas, ladan ka fa kamar ladan mujahidi. Kaga kenan irin tallafin da ake bawa marayu a cikin Ramadana, da sai a hada da suwa, a hada da wayannan, a hada da su, domin a ce kawai wai asusun na marayu ne kawai, kamar bai yi ba fa. Kuma a Qur'ani Allah bai ce tallafa maraya kawai ba, maraya kawai, a'a, sai ka ji maraya da wa miskini.
Ko kuma wani lokaci miskini ma ya ma maraya overtaking. Ko ya kuke gani? Ka duba Allah mai girma ɗaukaka cikin suratul Balad yake cewa falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, sai ce yatiman za maqraba aw miskinan. Aw ka ciyar da wannan ko wannan, kaga yatiman sai miskinan. To in ka dawo suratul insan fa, wa yutimuna at'ama ala hubbihi, sai cewa kaga miskini yana da kyau kenan mu dinga duba halin shi. Kar mu ce kawai za mu tattara marayu kawai, marayu za a ba su yadudduka, shi kenan tallafin maraya. Ya kamata ya kasance tunaninmu ya wuce haka ko yau ɗaukan ɗawainiya bi ma'anar kalima. To wani marayan ma ya fi miskinin dama-dama. Ka duba, wani marayan ya fi miskinin dama-dama. To don Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaitarwa, a maimakon a ce asusun marayu kawai, ya kamata a ce asusun zaurawa dawa miskinai. As-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. To sai ke cewa kuma ladan har yanzu a baka lada kamar mai qiyamul layli, kuma za a sake baka lada kamar mai azumin rana kullun da kullun. Kaga kenan la masha Allah ladaddaki sun fara taruwa ke. To daga cikin hanyoyi da za mu dinga samun lada musamman na ƙiyamun laili, hanya ce mai sauƙi kuma kullum da kullum masha Allah muna wuce shi, shine kai ƙoƙarin sallan asuba cikin jama'a, sallan isha cikin jama'a. An gama. Hadisin Usman Ibn Affan, Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta rahimahullah da Imam Muslim, Abu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sallal isha'a fi jama'a, wanda zai sallar isha cikin jama'a, to za a bashi lada kamar me yayi rabin dare yana qiyamul layli. To sannan wanda zai sallan asuba cikin jama'a, za a bashi lada kamar yayi daren gaba ɗaya yana sallah. Kaga ko? To da yawa sai kaga mutum ya je qiyamul layli ko tahajjudi, sai kuma ya zo ya kwanta, ba zai tashi ba sai ƙarfe 6. To me aka yanzu kenan? Kaga kenan abin bai yi ba. Da ma ka halarci sallar asuba, to shikenan za a baka lada kaman kai qiyamul layli na daren gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a cikin salloli mu kiyaye. Sallan isha da sallan me? Amma wanne yafi ƙarfi? Kaga sallan asuba cikakken daren gaba ɗaya, sallan isha kuma halfway. To ga wata sallah da ya kamata lalle mu kiyaye ta. Sallah raka'a huɗu kafin sallan azhar. Raka'a huɗu kafin sallan azhar. Ya zo daga cikin hadisin Abu Salih, amma ya zo hadisin marfu'an kuma mursalan. Domin shi Abu Salih ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Kamar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'u raka'atin qabla adh-dhuhri, raka'a huɗu kafin sallan azhar, ya'dilna bi salati sahar. Raka'a huɗu kafin sallan azhar nafila kenan, to suna daidai da sallah can cikin dare. Kaga wannan ladan mana barar da shi da yawa. So da yawa mutum ba zai shirya ba har sai ya ji kad qamatis salatu kad qamatis sala. To kaga yanzu bai samu kabbaran farko ba, raka'an farko ma bai samu ba, ta biyu ma bai samu ba, ta uku ma maybe gaba ɗaya sallan ma bai samu ba. Da yawa zaka samu sai second round, sai third round, fourth, fifth. Wani masallacin zaka ga kawai sallah ake taramawa daga nan har sallar la'asar. To ya kamata kaga in yi ƙoƙari in zo masallaci da wuri in yi sallah raka'a huɗu. To wannan raka'a hudun suna daidai da sallah can cikin dare. Sannan kuma suna da falaloli da yawa kamar yadda muka ɗauka raka'a huɗu. Man sallar duha arba'an, wanda zai sallan walaha raka'a huɗu, kaga yanzu kenan. Wa qabla al-ula arba'an, kafin azhar kai huɗu, yanzu 4 plus 4 ke. Amma ba irin na PDP, APC, Labour Party ba. Wannan na talakawa ya fi nasu.
To yanzu wannan daidai yayi daidai da nawa kenan? Za a gina maka gida cikin gida aljanna. 4 plus 4 an gama. Man salla duha arba'an wa qabla al-ula arba'an, shikenan bana Allahu lahu baitan fil janna. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da ibadan da muka yi a Ramadana mu ci gaba da kuma mu sake baza hanyoyin, bi idnillahi ta'ala za mu yi farin ciki. Amma ce kawai ba mu san wayannan hanyoyin ba, mu dai kawai mun san mu azumin Ramadana, alhamdulillah, shikenan. To kuma ga wayan abubuwan da ma sun fi a haɗa maka Ramadana ɗin da azumin da za ka yi duk ya fi haka. Ka duba hadisin Abu Ayyub al-Ansari da hadisin jama'a da yawa cikin sahabbai, a hadisi ne mutawatir. Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami kam addaha. Yanzu kai azumin Ramadana, mun yi azumin Ramadana kwana 29, sai kuma ka zo kai azumin sittata ayyamin Shawwal. Yanzu haka wani suna yi sittata ayyamin Shawwal. Yanzu duka duka ladan nawa za a baka? Duka duka da Ramadana din da sittata ayyamin Shawwal, kana ka siyami dahar, yana daidai da azumin shekara. Shekara nawa? Shekara ɗaya kwal. To yanzu ranar Juma'an kai sammako kuma fa, eh, a inda ba dan sunna bane ma zan ce azumin sittata ayyamin Shawwal din ba zan yi ba. Domin ka duba fa, yanzu wancan ladabin Juma'a duk taku ɗaya ne, azumin shekara, ƙiyamun lailin shekara. Yanzu da Ramadana kakab a tattara da sittati ayyamin Shawwal, shi kuma azumin shekara nawa? Shekara ɗaya tak. To wanne kaga yafi, wanne ne fi falala kenan? Ai babu haɗi ma, babu haɗi. To kaga wanda za a haramta mai tafiya masallacin Juma'a da wuri, ha, an haramta mai ɗimbin ladaddaki ke. Ladaddakin da aka haramta mai suna da yawa da yawa sosai. To sannan mutum ba shi da kyakkyawan ɗabi'a, kaga shi ma dai ladan da ya rasa a gurin yana da yawa sosai. Wanda baya hidima ga zaurawa da miskinai, shi ma ashe an haramta mai samun ɗimbin ladaddaki. Kaga mu dai almajirai ne ba masu kuɗi, amma aka samu mutane da dama sai su dinga kawo mana complaint ɗinsu. Yanzu complaint da yake gurina, complaint da yake gurina na a tallafa na asibiti menene menene, wallahi ya fi na miliyan, ya fi na miliyan. Domin ga wata baiwar Allah can da yaron ta kafan ya yi da kusan dame jiki. To aikin asibiti ya fi miliyan. Sannan ga wata baiwar Allah ita kuma, ita nata dai ba yawa. Eh, a nan asibitin Nawaruddin ke. A ina kenan Nawaruddin? Yawa, Amingo. Ita ma kafa ne take da, amma shi ba shi da yawa, ₦10,000 kacal. To haka zaka ta samu mutane suna ta zuwa, ko dai sun ga muna dan tsayawa inda alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Eh, to zaka ga kamar suna ɗauka ai ana tara masu kuɗi ne mai yawa yawa. Eh, kuma wanda suke da shi din suna gefe. Sai dai albarkacin bayin Allah kuma an gaya ma wane wane, to sai suna yi kuma daidai gwargwado. Abinda bai fi ƙarfin aljihunmu ba kuma ce to shi kenan. To yana daga cikin hanyoyi da zaka samu azumi, ladan azumi da yawa shine ka dinga azumin sittati ayyam min Shawwal. Hadisi ne mutawatir. A mun ƙirga shi daga hadisin Anas ibn Malik ya rawaito hadisin, Aus ibn Aus ya rawaito hadisin, Abu Ayyub al-Ansari hadisin shi yafi inganci sosai. Sai hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Abdullahi al-Qurashi. Yanzu mun samu biyar ke. Mun fara da A, sai ka ce raised to power 2. A shine Anas, Aus. Sai masu Abu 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 guda uku. Kaga Abu Ayyub, Abu Huraira, Abu Abdullahi al-Qurashi, biyar ke. To sai ka je mai ba'un, Al-Bara ibn Azib. Sai ka je mai sa'un, shine Sauban maula Rasulillah. Sai ka je mai jimun, shine Jabir. Don ka je Jabir, sai ka je ainun guda biyu, Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar.
Daga nan kuma sai ka je gurin mai ghainun, shine Ghannam walidu Abdurrahman. Daga nan sai ka je sahabi na 12, shine wa? Shine Shaddad ibn Aus. Kaga hadisi ne mutawatiri, amma a Najeriya saboda wasu malamai kansu yana rawa, sai ka samu malami a Najeriya yana so ya faɗa da hadisi mutawatiri fa, kuma ba wai hadisi ɗaya ba fa, hadisan daban-daban. Amma a Najeriya ka samu wai da shi za a yi fito na fito. Kamar shekarun baya akwai malamin da ya fito yana jayayya da irin wannan hadisi. To za ka duba kamar hadisin daga hannu a sallah mutawatiri fa, kusan sahabi 50. Sai kaga malami ya fito yana janin jaka da irin wannan hadisan, ko hadisan wad'ul yumna ala yusra, tab shi kam ai kaman aka fure na shi mako. Hadisan sallama biyu, duk wayannan mutawatirai ne. Kama da yawa yake ga wai ana janin jaka da hadisi mutawatiri, da ma hadisi ne ahad dama dama. To ko ahad ne ma aka ce ya tabbata, to yana iya da shi? Khalas, samina wa atana. To kaga wannan hanya ce da zaka samu ladan azumin shekara ɗaya. Shekara ɗaya. Mana shi azumin Ramadan yana daidai da azumin wata nawa? Wata 10 fa. To sannan wannan sittati ayyam min Shawwal kakab din shi yana daidai da azumin wata nawa? Wata 2. Kaga kenan shi akwai abubuwan da Allah ya tanada mana fiye da ma wannan ibadun ki. Wata 2, sittati ayyam min Shawwal, sai kai kwana 6 kana yi kafin sai a baka ladan wata nawa? To kaga lalle ƙalubale ne gare ni juma'an nan yi ƙoƙarin tafi sallan juma'a da wuri ke. Da wuri bi idnillahi ta'ala, duk taku ɗaya amalu sana ba siyamiha wa qiyamiha. Tamma da yawan mu ba mu san falalan ba, kaga muna nan a gida muna ta kailula. Ko mai mutum yake sai kusan ƙarfe 1 ya ce wai zai yi wanka sannan ya tafi, kafin nan liman ya fito khalas. Ko dan sadaka kwai ma bai samu. Kuma haka rayuwar take ta tafiya, wala haula wala quwwata illa billah. To daga cikin hanyoyin da za mu samu lada, okay, na qiyamul layli, da ma wannan shi a cikin Ramadana ne. Musamman dattija wanda zaka ga sai an gama tarawihi da su, yanzu me ya rage? An yi raka'a 10, me ya rage? Witiri. Sai na nada duman shi ya ce ya tafi gida, shi zai witiri a ina? Hash. To kaga wannan rashin fahimta ne. Ai dai na bi liman kawai in yi haƙuri a yi witiri da ni, shikenan. Abu Dharr al-Ghifari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ar-rajula idha salla ma'a al-imami hatta yansarifa. Idan kai sallah da Imam har aka ƙara sallar da kai, to husiba lahu qiyamu layla, za a baka lada kaman kai daren gaba ɗaya kana ibada. To kaga sauran kirisa samu kuma sai barar da ladan. To don nan mu dinga ƙoƙari a Ramadana, idan an zo za a yi sallar mu dinga yin haƙuri har a ƙara sallar da mu. Wannan ya fi mana alkhairi sosai. To sannan har yanzu daga cikin hanyoyin da za ka samu ladan ƙiyamun laili, wannan ko a Ramadana ma ko ba a Ramadana ba. Tamim, Bahaushe ya ce Tamim, Tanimu, Tamim Ibn Aus ad-Dari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a bi mi'ati aya fi layla, wanda zai karanta aya 100 da daddare, to kutiba lahu qunutu layla, za a baka kayi daren gaba ɗaya kana ibada. Aya nawa? Aya 100. Aya 100 daga 1 zuwa 100 100 ne ko? To sannan kuma 20 so 5 shi ma nawa ne? 25 so 4 nawa ne? 100 ne. To sannan 4 4 so 25 100 ne. 50 so 2 100 ne. 60 ka hada da 40, 80 ka hada da 20, duk ɗayan da kai. Mana in ma ka ɗauko tiryan tiryan tun daga mana sura da take da aya 100 ko fiye da haka. Kama a ce ka ɗauko suratul Baqara ko suratu Ali Imrana, za ka yi sabon aya 100 tiryan tiryan. Suratul Nisa'i, suratul Ma'ida, irin wannan surorin za ka yi sabon 100 100 a ci. To suratul Tauba, suratul A'raf, suratul An'am, duka irin suratul Mu'minun, Za ka iya samun 100 cif cif, ka ɗauko ka ta tafiya, long journey kenan. To sannan kuma akwai shortcut. Shortcut ya ma'anar shortcut yake kenan? In samu aya ɗaya kawai ta maimaita ta sai na karanta so 100. A 1 times 100 shine nawa kenan? Kagan dai ni ba daƙiƙi ba ne, ba ce 1. 1 times 100 sai in ce 1. 1 times 100 dole ka ce min nawa? 100. Ma'ana kama aya ɗaya kawai ta maimaita ta sharp sharp har sai na maimaita ta so 100, khalas. Kamar wannan shortcut ne sosai. Ko kuma samu ayoyi wanda suke da aya 30 30, misali aya 30 30, ko aya 31, ko aya 40 40, kamar irin suratul qiyama, kamar aya 40. Kaga na karanta ta a raka'an farko, in zo in sake maimaita ta, in zo in sake maimaita ta, witiri da raka'a uku ma kawai ke. In na samu aya nawa kenan? Har 120 ma. Ko masu 30 30 ɗin nan, 30 30 30, kamar irin su walfajiri. Walfajiri ta kai 30? Irin suratul insan, a suratul mulk, yawa aya 30 ne cip cip, kuma dama ana so a karanta ta da daddare. Suratul mulk kamar mai ta su so uku, kaga ya zama nawa kenan? 90. To ƙarshe ka karanta sabbi isma rabbikal a'la, aya 19, an gama. Ko kuma mafi sauƙi, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya zama nawa kenan? A aya nawa? Huɗu. To yanzu a tsayuwa ɗaya na karanta ta so 10, 40 kenan. To a raka'a ta biyu ma na karanta so 10, 80. A raka'a ta uku na karanta so 10, khalas. Kuma duka wannan ka duba zai ci maka minti nawa ne? Duka ba zai wuce minti 10 ba. A minti 10 sai ka samu sai ka wuce wanda ya ibadan awa 1, awa 2. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kuma musamman ba wanda ya san ma me kai sai Allah. Ba wanda ya san me kai sai Allah. In zaka ga falalan da take cikin wannan suratul ikhlas, ai baya ba ta cikin me suratul baqara, suratul nisa'i, suratul ali Imran, suratul baya gurin. Domin kafa ɗaya kawai yana daidai da nawa? Sulusul qur'an. Girman shi sulusul qur'an. To kaga yana daga cikin abin da mutum zai dinga yi raka'a, a ko da raka'a ɗaya ne, ko raka'a uku, biyar, bakwai, kai ƙoƙarin ka karanta aya 100. Da wannan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin. Wanda zai tsaya ya raka'a ya karanta aya 10 kacal, ba za a rubuta cikin gafalallu ba. Eh, aya nawa? 10. Kamar da tija aka samu yawan albarka, in an ƙara sallar isha zai yi witiri kawai, khalas. Raka'a biyu shafa'i da witiri, khalas. To raka'a aya 10 kawai. To man qama bi mi'ati aya kutiba min alqaniti, za a rubuta ga cikin qaniti, masu yawan biyayya ga Allah. Aya nawa? 100. To sannan wa man qama bi alfi aya, wanda zai tsaya karanta aya 1000, kutiba minal muqantari, kai kam za a rubuta ka cikin masu arzikin duniya har da lahira. Minal muqantari, masu tarin lada mai dimbi-dimbin yawa. Aya 1000 shine Imamul Munzir yake cewa ka kama daga tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk zuwa ƙarshen Qur'ani zai baka kusan aya 1000. Kaga albarkan da yake gurin daga suratul mulki zuwa ƙasa, wannan takaitattun surorin, albarkan da yake gurin kuma baya cikin me daga saman Qur'ani. Domin daga sama kace zaka karanta aya 1000, in sai gari ya waye ke, sai gari ya waye. Eh, kuma zaka gajiya ne ma, zaka gajiya. Amma daga tabarakal ladhi bi yadihi zuwa ƙarshe zai zama da sauƙi. Ko kuma ka samu irin qul huwallahu ɗin nan, masha Allah, qul huwallahu albarkanta yana da yawa. Kaga yanzu muka yi lissafi, in ka karanta ta so 10, ka karanta aya 40 ke. Yanzu ka karanta ta so 20, ya zama aya nawa? 80. In ka karanta ta so So nawa kenan? So 10, 20. Yawan ka karanta so 30 zai zama 1 nawa kenan? 120 ke. To so 40, so 40 duka 40 40 ne, 10 40 ne. Kaga 40, 80, sai mu je nawa? 120, sai mu je nawa? 160. To so 50, 200. In ka karanta so 50 kana da aya 200 ke. To ya kake gani? 50 50, 200 200 200 200 200. Kaga kana yin raka'o'i guda nawa? Biyar biyar an samu ke, ya zama 1000 ke. Kuma duka duka ka duba, duka duka wannan ba zai wuce maka irin minti 30 zuwa awa 1 ba ka gama ba. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya wuce matar shi tana ta zikiri bayan sallah asuba ko har ya je ya dawo tana ta yi. Ce a fita na ɗin nan ko na faɗo yansu azkar na maimaita su, inda za a gwada nawa da naki, da nawa ya daidai da naki. Shine kawai ya ce subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsi wa zinati arshi wa midada kalima. In barka tun asuba kana zaune, ni yanzu yanzu nan kawai fit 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 har na kai. Kaga tafiyan mota daban aiko, ko tafiyan jaki ko kuma doki da kuma tafiyan jirgin sama. Yanzu kuma tafiyan su gaba ɗaya da tafiyan waya. Yanzu ina son tura sako, to sai na kai airport, mutum zai tafi ina? Zai tafi Makka ko zai tafi Ingila, sai in kai wasiƙar zuwa ina? Airport. Daga nan in tafi Abuja tukunna da farko. Daga Abuja kuma a ɗauki wasiƙar a tafi da ita zuwa gurin da za su kai. To yanzu wannan shi ya fi sauri, ko kuma kawai ta email? Ta email kawai turo mun da email ɗinka bim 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 bim, ko kuma turo mun da account ɗinka bim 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 bim. Ai kaga yanzu kafin ka fita daga gida ma, ka je tasha, shi saƙon har ya kai ko? Ok, wannan hanyoyin sadarwa kenan su sake ba mu daman cewa ok, a ibadu ma akwai irinsu. Kai za ka ga mutum ɗan iska ɗan iska, shi Allah ya jarabta cikin imanin shi, amma kuma fa maybe abin da ya yi ɗin nan fit ya wuce ka. To akwai ibadu da za ka samu masha Allah, takaitattu ne amma ladansu yaya? Ladansu yana da yawa. To daga cikin ibadu mu duba masu vigilante. Vigilante yau masu jami'an tsaro irinsu da yau da suke sa ɗamara suke gadi. To inda za su kyautata niyya, Salmanul Farisi ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ribatu yawmin wa layla, ribati na dare ɗaya da rana ɗaya, 24 hours kenan ko? To khairun min siyami shahrin wa qiyami, yafi azumi wata ɗaya da kuma me qiyamul layli na wata ɗaya. Okay, shi yanzu dan vigilante me zai je yi? Shine kawai a ce to ya tara nan gurin, ya tara nan gurin, zai je kwana a gurin, ya tashi a gurin, ya kwana a gurin, ya yi ni a gurin. To yanzu wannan ibadan ya fi ibadan da zan yi fa na azumin wata ɗaya da ƙiyamun layli na wata ɗaya. To amma da yawa za mu ga kaman ayan iska ne ko? Ba shi da aikin yi, shi sa ya shiga vigilante. Alhali kuma da ya kyautata niyya, yanzu ibadan da ya yi wannan ibada yake yi. Ashe babban mutum ne a gurin Allah ke. To kaga ya kamata a karantar da su irin wannan hadisan. Kamar dan agaji yanzu, za ka ga za a je wa'azin ƙasa. Shi za a zo ajiye shi a ina? A junction. Amma duk da cewa na ribatsi ne, to Allahu a'lam. Allahu a'lam, ribatsi ne ko dai Allahu a'lam. To in dai an ce ribatsi ne, to irin wannan aikin a ce zauna a gurin. Da asalin ribatsi in ana tsoron wanda za su shigo abokan gaba ce to tsaya ka tara nan gurin. To kamar shi dan agajin da za ce zauna a gurin da aka gan shi ya kwana fa. To irin wannan aikin kaga shi bai je ya zo azin kasa ba. Duk da cewa yanzu akwai hanyoyin kafafe, maybe yana da waya, yana da data, Zai iya kunna ya ji duk abin da ake a gurin. Yanzu aikin da ya yi a gurin ya fi aikin mai azumin wata ɗaya da ƙiyamun laili na wata ɗaya. To kaga wannan falala ce ta Allah da yake ba mu wanda yake so. Da wannan Allah mai girma da kuka muke roƙo ya datar da mu zuwa ga tarin wayannan ladaddaki. Kar mu mance da kawukan mu cikin addu'o'in alkhairi da kuma darussa da muka samu cikin Ramadan. Lallai darussan suna da yawa. Yanzu mun ciru daga mausimut taqwa, Ramadana kenan, mun sake shigowa wani mausimut taqwa. Yanzu muna cikin mausimul hajji. Yanzu daga yanzu an fara aikin hajji. Wanda suka tafi da wuri, kaga in masu ifradi ne to yana ci haramar shi ke. In kuma mai tamattu'i ne, yanzu ya gama umara yana nan jira a Makka har yaushe, har zuwa lokacin da za a fara aikin hajji ranar 8 ga wata. Da wannan darussan mu za su karkata akalan insha Allah zai karkata zuwa ina? Darussan aikin hajji. Da daga cikin littattafai a wancan shekarar mun karanta Muqaddimatul Izziya, to za mu karanta risala kenan, Babul Hajji. Babul Hajji. Da sannan akwai littafin Mal Albani, Manasikul Hajji wal Umra. To shi ma za mu bi shi bi idnillahi ta'ala. Allah mai gima ɗaukaka ya datar da mu fi dunyal akhirah. Allah mai gima ɗaukaka ya sauƙaƙa mana. Sai zama an fara yau sai sati mai zuwa kenan insha Allah. In gobe yana da program a PRTV, kuma tun 8 za mu je. To kaga ba zai yi 8 har a dawo ƙarfe 9, zai wahala. To Allah mai gima ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhirah, ya sanya mana mizani. Kada a mance da sittati ayyamin Shawwal, duk da cewa ladan shi kaga yadda muka gwada da ladan Juma'a, sittati ayyamin Shawwal in yi ne ma ko in bari? Ce a yi mana, yi mana, kana da kyau ka ƙara da me? Ƙara da wanka. Karka ce a to ai Juma'a kawai ta damu wannan ta shanye, a ɗan ƙara da shi. Allah mai gima ɗaukaka ya datar da mu. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتينا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أهتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.